Turƙashi. Alƙali ya buƙaci ganin Amira kan cewa da sa hannunta a kisan Shamsiyya. Ana wata ga wata. Sannan kuma za mu ga inda baban Presdo ya bayyana mai cewa kan na ƙara jin sunan wata Sumayya a bakinka. To masu saurare, ku ƙara gyara zama don jin cikakken abin da muka ɗauke da shi a wannan shirin. Ku dai ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon. Kawai ku danna subscribing, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba mu goyon bayan kawo su cikakkunnin muhimman shirin abin da yake faruwa a cikin shirin Labarina. Eh, tabbas mun ga inda alƙali ya buƙaci cewa dole sai an kawo Amira kan cewa ana zargin ita ma da sa hannunta a kisan Shamsiyya. Bayan jin wannan labari, mun ga inda Fulani ta miƙe tsaye take cewa in dai Amira za ta bi wannan gidan domin zuwa gaban alƙali, sai dai a tafi da 'yan gidan nan gaba ɗaya. Hankalin Fulani ya tashi sosai ba kaɗan ba fa kan yadda ta ji an sa Amira a cikin wannan kes ɗin. Bayan nan kuma Zainab sai ta sake neman Kilishi a waya kan cewa sai ta faɗa mata halin da ake ciki a gida. Bayan Zainab ta kira Kilishi ta faɗa mata kan cewa alƙali ya aiko 'yan sanda domin ganin cewa sai sun tafi da Amira kan sai ta ba da shaida. Idan ba haka ba, kotu na zarginta har da sa hannunta a kisan Shamsiyya. Kilishi ta yi matuƙar girgiza da jin wannan labari, inda Kilishi hankalinta ya tashi sosai. Inda Kilishi ke cewa, to ina ruwan Amira a cikin wannan kisan bayan an san wadda ta yi? Kawai mu fatanmu a hukunta wadda ta yi, kuma in dai ba a yanke mata hukunci na har abada a gidan yari ba, to in dai ta dawo sai mun ga bayan tunwa. Abinda Kilishi ke cewa kenan. Nan take sai Kilishi ta ɗauka wayar ta ta nemi namba Ismail. Inda Ismail yake ce mata, a ku kwantar da hankalinku, ba wani abu wanda zai faru da Amira bayan an san wanda ya yi wannan aikin. Kawai fa mu fa abin da muke so alƙali ya mana kawai yanke wa Sumayya hukuncin har abada a gidan yari. Idan ko ba haka ba, in dai Sumayya za ta dawo rayuwa, wallahi sai mun ga bayan tunwa. Dan ba za mu lamunci Sumayya ta zo har gidanmu ta ga bayan ya uwanmu ba, sai mu kuma mu rabu da ita. Ku dai masu saurari, ku ƙara gyara zama har ƙarshen bidiyon nan don jin cikakken abin da muka zo da shi a wannan shirin. Kawai ku dai ku danna subscribing, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shine zai ba mu goyon baya da ƙwarin gwiwa kawo wasu cikakkunin rahotannin. Shi kuwa Presdo ya fusata sosai kan yadda ya ji mahaifinsa ya ce mai ba shi ba Sumayya. Shi kuwa yana a tunanin laifinsa ne fa, kamar abin da ya faru da Sumayya laifinsa ne, inda ya ce shi ba zai iya kyalewa ba ya zuba ido don ganin an cutar da Sumayya, don dole dole shi ma sai ya shiga wannan kes ɗin. Turƙa shi.